Wassalamu ala Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Ƴan uwa masu girma, hudubar mu a yau ta taƙaita ne akan gaskiya. Gaskiya. Cikin abin da aka rasa a yau a ƙasarmu mai albarka, gaskiya. Daga wajen shugabanni musamman da ma mu talakawan a yawancin wurare babu gaskiya. Babu gaskiya. Duk al'umma da za ta rayu akan ƙarya, to za ta ɗanɗana kuɗanta, kamar yadda muke ɗanɗanawa a yanzu. Gaskiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ce, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Bayan kai kana da gaskiya, ya zamanto waɗanda kake mu'amala da su masu gaskiya ne. Da zaran wani abu ya shiga tsakani na rashin gaskiya, to ka fidda kanka, ka ce wannan abu da za a yi ba gaskiya ba ne, ka fidda kanka. Domin idan bala'i ya zo, musamman na kiyama, ya zanto kai an ɗauke maka. Amma yanzu yawanci zaman ƙarya ake yi daga sama har ƙasa. Abin ya kai har cikin malamai. Saboda haka ana cikin bala'i a ƙasar nan na idan ba a dawo gaskiya ba, to babu abin da zai ƙwace mu. Sai an dawo. Ni ina kamanta gaskiya, kai kana kamantawa, jama'a ana kamanta gaskiya. Gaskiya a aƙida shine ka zanto musulmi ba munafiki ba. Da ƙarya ya shiga aƙida, to zai mai da mutum munafiki, dan bai daba kenan, ba da gaske ke yi ba. Amma a mu'amala, kai musulmi ne, ba shakka ba kokonto, musuluncinka daidai ka yadda, amma mu'amalanka ya cika da ƙarya, ƙarya na rayuwa. Wannan bala'in ta afkamar Najeriya, kowane ɓangare yana ciki, kowane ɓangare yana ciki. Ƙarya ba gaskiya ba. Shi yasa a mu'amala idan ka ɗauko Annabi Yusuf, misalai suna da yawa cikin Alƙur'ani mai girma. Idan ka ɗauko Annabi Yusuf don ka samu misali kyakkyawa na kuma duk yawan ƙarya sai ya ƙare, amma gaskiya sai aljanna. ‘Yan uwansa ‘yan uba da suka sa shi a gaba, suka jefa shi a cikin rijiya, suka dawo suka yi ƙarya, suka ce wa babansu kura ta cinye Annabi Yusuf. Suka ɗauko alama a rigansa da jini, jinin ƙarya, maganan ƙarya, mu'amalar ƙarya, suka gaya Annabi Yaquba. Annabi Yaquba bai yadda ba, saboda yana da fiƙa, yana da yaƙini, yana sane da mafarkin Yusuf alaihi salatu wassalam. Yace ƙarya kuke yi. Wato ainihin zukatanku suka raya muku abu. Amma menene maganin zama cikin maƙaryata? Shine ka zamanto mai kyakkyawan haƙuri. Farko kar ka yi wannan ƙaryan, duk abin da za a yi da kai kar ka yadda ka. Sai ka yi haƙuri mai yawa. Yau a Najeriya idan ba ka yi haƙuri da yawa ba, kana ma'aikacin gwamnati ko wani amana, sai ka ci rashawa, sai ka yi cin amana. Domin shi ya fi yawa daga manya har ƙasa, daga mai bindiga da mara bindiga, matuƙar an ɗora shi akan wani amana, to za ka samu yana cin amana, baya gaskiya, ko ba a ɓoye ba, a bayyane. To saboda haka sai ka yi haƙuri mai yawa ka iya jami kanka, ka iya fidda kanka. Fa sabrun jamilun. Sai ka yi haƙuri, kyakkyawan haƙuri, haƙuri mai ɗorewa, mai dogewa. Domin idan kai Allah zai biya ma buƙatunka, ba duniya ba ce, Allah zai baka. Aka ba ma wanda bai yarda da Allah ba, bare kai. Saboda haka baban Yusuf alaihi salatu wasallam, Annabi Yaqub, ya haƙuri har aka kawo gaban da suka talauce, suka rayuwarsu ta lalace. Sai ga Yusuf Allah ya ɗaukaka shi da labari mai yawa da kowa ya sani, ya zama minista na tattalin arziki da dukiya. Suka taho da ƙaninsa, ya riƙe ƙaninsa da dabaru.
Akan cewa ya ɗauki wani abu aka riƙe shi, so koma wajen babansu. Yayansu bai ce shi ba zai motsa ba, domin idan sun koma babansu ya riga ya ce masu kada fa su yi abin da suka yi da Yusufa da ƙanin Yusufa. Saka shi yana nan ba zai je ko ina ba. A je a ga babansu bai faru. Suka ce babansu dan uwansu ya yi sata, an kama shi, kuma a tambayi kafilar da suke tare da su, tunda sun su makareta ne daman, saboda haka babansu ba zai yadda ba. Har yanzu ya ce shi bai yadda ba, amma bai fita tsammani bai ce Allah ina roƙonka ka sake nuna min Yusuf da ƙaninsa da yayansu babba wanda ya tsaya a can bai taho ba. Asallahu an ya'tani bihim jami'an innahu huwal alimul khabir. Allah masanin komai ne. Yayi addu'a. Saboda haka a Najeriya muna buƙatar addu'a irin na kaka na Baba Yusuf alayhi salatu wasallam. Mu dage da addu'a, ƙasar nan za ta gyaru kamar yadda Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam ya gyara ƴan uwansa, ƙasar nan za ta gyaru. Wannan ƙaryar za ta rushe, saboda maƙaryaci bai da nauyi, maƙaryaci bai da izza, bai da kwarjini. Wallahi ko ya kama, ko ya ɗaure, ko ya kashe, a jikin karan kansa ya san yayi asara. Mu dage mu riƙi gaskiya, mu kamanta gaskiya. Allah yana tare da masu gaskiya. Amma ƙarya ta yi yawa a Najeriya. Wannan ke cutar da mu. Kuma ba wai sauran addini ba, mu musulmai. Ba ƙarya ne yasa za a yi sata a masallaci ba? A kunce fankan masallaci a tafi da shi, a ɗauki speaker masallaci a tafi da shi, a kwaye takalma masu tsada a masallaci a tafi da shi, a makabarta a yi sata, wani ne yake zuwa. Saboda haka da manyan da mu ƙananan babu gaskiya, sai Allah ya bar mu da kawunan mu. Muna ta shan wahala, ga dukiya Allah ya mana shi ba iyaka. Wani marubuci ya ce idan aka bar Najeriya, mu kuma shari'a sai mu ƙara gaskiya. In aka bar Najeriya da gaskiya sai ta jagoranci duniya a duk inda kake zato. Amma da yake ƙarya ce, wallahi sai ta koma wahalar da yafi wannan da wannan lokaci. Kuma kowa ya sani ba wani ɓoyo-ɓoyo a ciki, abu ne na gaskiya. Manyan su ma sun san ƙarya ake yi, ƙananan su ma sun san ƙarya ake, kowa ya san ƙarya ake. To ya za a koma gaskiya? Ta'atun qaulun ma'ruf wa idza azama al-amru walau sadaqu Allah lakana khairan lahum. A cikin suratul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ke cewa ayi biyayya da faɗin abin da ya dace, mu doge mu tsaya akai. Idan muka gaskata Allah, walau sadaqu Allah lakana khairan lahum. Malaman tafsiri suka ce ba su gaskata Allah ba, sai Allah ya ba su da kawunan su. Allah muna roƙonka a wannan ƙasa mai albarka, kar ka bar mu da sharrin mu. Allah ka yi mana maganin wannan sharri da muke ciki. Allah ka yaye mana, Allah ka fidda mu, Allah ka yi mana.